الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
فألم أكرمك الله ولا تسترف في تنزيه النبي صلى الله عليه وسلم عن هذا الظاهر.
To idan ba a manta ba, satin da ya wuce an ɗora wata ɗan ba mai ƙarfin gaske. An yi magana akan yaya maganar shugaba take wajen maganganunsa na yau da gobe tare da mutane. To maganarsa tare da mutane ba komai a ciki sai gaskiya. Shi shugaba bai taɓa umartar mutum da abu kuma a ƙarƙashin ƙasa so yake karye abin ba, kuma bai taɓa hana mutum ya yi abu a ƙarƙashin ƙasa so yake ya yi abin ba. Wannan shine katangar da aka gina, cewa in ya ce da kai e, to har a gaban Allah ma e ne. In ya ce a'a, to har gaban abadan in akwai, to wannan a'a ɗin haka take. Isa yake nabiyun al'amirun nahi fala ahadun abarra fi qawli la minhu wala na'ami. Tunda Allah ya kagi duniya ba a taba wanda idan ya ce eh ya fi gaskiya a cikin eh ɗin ba, wanda in ya ce a'a ba za a samu wanda ya kai shi gaskiya a cikin a'a ba. To sai annabi. To wannan magana ta zauna daidai wa daida. To shine sai alkali Iyal ya ce to ana nan akwai waɗansu masu bincike-bincike za su iya zuwa da taron numfashi sai su ce to ai ga kissar Sayyidina Zaidu ibn Harisata. Sayyidina Zaidu wanda yake bararren shugaba ne, wanda sunansa ma Hibbun Nabi, masoyin annabi, shi Zaidu ibn Harisata. Na Khadijatul Kubra ita ce ta bawo manzon Allah shi. Mahaifiyarsa ta ɗauke shi ta tafi da shi, ta je ta duba ‘yan uwanta ta gaishe su. Sun taho hanya sai faɗan daba ya kaure. A nan gurin aka fuzge Zaidu daga hannunta. Su wayannan ‘yan tauri suka tafi da shi sai kasuwa. Aka je aka yi cinikinsa a suku Ukaz, shike na aka yi sallama, suka karɓi kuɗinsu suka yi tafiyarsu. To sai wanda ake kira Hakimu bin Hizam, Hakimu ɗin Hizam. Shi wannan Hakimu ɗin Hizam da babansa da Nana Khadijatul Kubra mahaifinsa ɗaya. Saboda haka Nana Khadijatul Kubra gwaggwansa ce. Da isiye shi ta je suna magana sai ya ce da ita duk wanda kike so a cikin barorin nan nawa, bayin nan nawa, zaɓi ɗaya. Sai ta zaɓi Zaidu bin Harisata, sai ta ba wa manzan Allah shi. Kaga lamarin Allah ko? Idan Allah yana nufin ka da arziki, wallahi ko baka so sai ya kai ka gun arzikin nan. Yanzu kaga mahaifiyar Zaidu, ai so take a ban mata ɗanta. Hadaratu zati ta ce a wallahi baki zaki riƙe shi ba. Wannan tun can asali mun yi shi mai arziki ne. In ya zauna a gurin ki ba abin da zai samu. Gurin majma'u shu'una zan kai shi. Wajen matattara komai. Nan Allah ya ɗauko shi ya danka shi a hannun annabi. Shugaba ina son Zaidu. To shine lokacin da Wato an zo aikin haji, Zaidu yana hannun shugaba. To waɗansu ‘yan ƙabilar Kal, mutanen Zaidu ɗin kenan, sun zo aikin hajji, kurin sai suka ga Zaidu bin Harisata. A can gida ku ana ta nema, babansa kullum sai ya yi kuka, Zaidu ya bata, an rasa inda yake. To da suka zo sai suka gan shi a gurin shugaba. To da suka koma sai suka je suka gaya wa babansa da amminsa da ake kiransa Ka'ab, suka ce mun ga Zaidu ɗan Harisata a guri kaza, a guri kaza, suka siffanta duk inda suka gan shi. To saboda haka mahaifin Zaidu da shi da ɗan uwansa ya suka ce to ya me abin yi yanzu? Ya suka ce tafiya zami, to amma yanzu Zaidu bawa ne, duk wanda Zaidu yake hannunsa ba zai iya ba mu shi ta lafiya ba, dole sai dai a yi ciniki ya jibga mana kuɗi mu san yadda za mu biya shi mu karɓo ɗanmu. To shi ne sai suka tara kuɗi, suka tara kuɗi, aka yi karo-karo, aka taho. Suka zo suka samu shugaba, da yake nema ne ya kawo su, suka dinga yau shugaba kirari, ya mun zo gurinka ya wanda kai ne ɗan shugabannin ƙurai shugabaki ɗaya, kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza. Ke labari ya ishe mu cewa Zaidu yana hannunka, to mu nan iyayensa ne muke so wannan ɗa namu ne, kai ba mu ka ɗora ka faɗi abin da za mu baka. Idan ka faɗi abin da za mu baka, amma ka tausasa mana, ka tausasa mana, ba kakkai mana tsada, ka faɗi abin da dai za mu biya ka na cewa bawanka ne, mu baka mu tafi da ɗanmu. Da shugaba ya ce da su ba wata magana, ba komai, abu ɗaya za a yi yanzu tsakanina da ku, a je a kira Zaidu ya zo, idan ya zaɓe ku na yadda ku tafi da ɗanku, kar ku bani ko sisi. In kuma ya zaɓe ni, ya ce to wallahi ba zan karɓi fansar komai, ba zan ba yadda za in karɓo na abu hannunku, haka za ku koma, ba zan ya zaɓe ni kuma in ba da shi ku tafi da shi, ba zan ba ku shi ba. A je a kira Zaidu. Aka kira Zaidu bin Harisat, aka gaya masa cewa ga ‘yan uwan ga mahaifinka ma ya zo, ga ɗan uwan mahaifin naka shi ma ya zo. Saboda haka Zaidu ya gaya wa manzo Allah, ya ce ya Rasulallah, ka gaya musu ka ce ni na zaɓe ka har abada ba zan rabu da kai ba. Shugaba ya ce kun ji da kunnanku? Sai mun ji. Saboda sai ya juyo gurin mahaifan nasa, sai ya ce abin da ya sa kuka ga na ce na zaɓi annabi, na ga wani abu ne a gurinsa wanda ba zai taɓa ƙyale na in je in rayuwa tare da wani ɗan adam ba shi ba. To menene abun? Ba ga ba a sani. Ke na ga wani abu ne a gurinsa wanda in dai ba shi ba, ba yadda zan rayu da kowa a duniya yanzu. Da haka ku yi afuwa, ku kama hanya ku tafi gida. To shine suka, to sai suka yi farin ciki da wannan magana da Zaidu ya faɗa cewa Zaidu yana cikin lafiya, tunda dai sun san inda yake, damuwan nan ta cewa ba a san inda yake ba ta kawo yanzu, to ba komai. To bayan sun tafi, sai sahibin shari'ati sai ya ce a kirawo duka jama'a. Aka kira su, ya ce to ga Zaidu, Zaidu yau ɗana ne shi, Zaidu wannan ɗana ne shi yanzu, zai gaje ni zan gaje shi. To shi kenan Saboda tsananin soyayya malam. To wannan shine Zaidun da wannan qadiya ta afku a kansa. To shine tunda ya zama ɗansa, to halara kuma daga lokacin sai zama sunan Zaidu ya koma ba Zaidu bin Harisata ba, Zaidu ibn Muhammadin. Yau sunan Zaidu kenan. To ga kuma hadaratu zati can tana kallo fada Allah. Yanzu shugaban ne yake cewa Zaidu ibn Muhammadin, an ɗauko wanda to yanzu zan rushe wannan ka'idan ma gaba ɗaya. To shine fa daga nan Ubangiji ya fara wato bayanin cewa wannan al'ada rushe ta ma za a yi har abada, ba za ta koma aiki ba. To saboda haka shugabanmu Zaidu ya taso sai ya ce zai masa aure tunda ɗansa ne dama. Saboda haka sai ya ce ya duba sai ya ga akwai Zainabu bintu Jahashin. Ita kuma Zainabu bintu Jahashin wato babata ƙanwar mahaifin manzan Allah ne, da Umaimatu babar Zainabu bintu Jahashin, da Abu Ɗalib baban Sayyidina Ali, da Sayyidi Abdullahi baban shugaban halitta. Wannan duk Abdul Muttalib ne ya haife su. Saboda haka shugaba ya ce, ke Zainab zan haɗa ki da Zaidu bin Harisat. To shi ne ya haɗa aure. To ita Zainab sai take ganin a haƙiƙa asali Zaidu bawa ne, ya tana ba Ƙuraishiya za a haɗa ta da bawa. To wannan dai zama ya ƙi yiwuwa. To in ya zo ya gaya masa sai ya ce, wato tana neman ɗagawa bai wa Allah nan ya shugaba, ni gani take bawa ne ni, kuma kai ka ɗan da ita. Mun zalla ya ce a'a, amsik alaika zaujaka, ka riƙe matarka, ka riƙe matarka, wattaqillah, kuma ka ji tsoron Allah cikin lamarinta. Shikenan. To ana tafi a haka, ana tafi a haka, ran nan sai ya zo sai ya ce da shugaba, na sake ta, na saki Zainab. Ya sake ta, ka sake ta? Eh, na sake ta. Shikenan. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya aiko da to Zainab ta ki taso daga wannan ɗakin na Zaidu, ki dawo ɗakin manzon Allah yake ce matarsa. Ba magana za ya ce wai to tunda ya sake ta, wal mudallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salas, shugaban shi shugaba ba ruwansa da wannan. Wannan aikin alara ne malam, wanda in tana guguwar tafiyan nan akan sirrin shugaba ba a duban gaba ba a duban baya. Sai falan ma qaza zaidu min hawa daran zawwajnaka ha, taji ta dawo ɗakin ka. Mu ne zaka ji ai mu ne kowa da irin hanyarsa malam, jirgi ya tafi a hanyarsa. Mu ne za a zo ina wali yake gani ina, to a zo a yi siga a fara zawwajtuhu iyaha ala fara'idillahi wa sunnati rasulihi wa shartuhu imsakun bi ma'rufin. A shi wannan daga fada Allah ne aka ce ki tashi ki dawo nan ɗakin, yanzu nan mijinki ne wannan. To shikenan sai fadar Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ta aiko da yaya bayanin ya faru ne. Sai Allah ya ce wa iz taqulu lillazi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi amsik alayka zawjaka wattaqillaha. Sai Allah ya ce wa tukhfi fi nafsika mallahu mubdi. To a nan gurin shine gaba karatunmu da cewa ba fa zai umarci mutum da abu, manzon Allah ya ce da Zaidu ka je ka riƙe matarka ka ji tsoron Allah cikin riƙe ta. Kuma sannan a ƙarƙashin ƙasa shugaba yana nufin hankali zai sake ta ne, manzo Allah ya ɓoye a cikin zuciyarsa so yake ya sake ta. To ba haka ba ne, ba haka ba ne. Shine nan alƙali ya ɗauko wannan aya Zai maka bayani filla filla, zai gaya maka nagarta da matsayi da martaba shugaba a wannan layin. A wannan layin. To saboda haka sai farko alƙaliyar sai ya ce fa'alam akramakallahu, bawan Allah ka saurara, wala tastarib fi tanzihin nabi, kar ku kwanto shigan maka akan cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama akwai wani digon baki kamar ƙwayar zarra na rashin ganewa akan janabin annabi. Kar ka yadda kai haka, ka tsarkake shi, ka ce annabi shine gaban gaba. Kuma ka'idar da muka faɗa har yau tana nan bata rushe ba. Da ice ka riƙe matarka ka ji tsoron Allah, haka yake. Ƙwarai.
أنا هذا الظاهر
Ga wannan zahirin abu da ya faru.
وأن يأمر زيدا بإمساكها وهو يحب تدليقه إياها.
Kuma ka kiyayi kanka, kar ka ɗauka cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama yana umartar Zaidu ɗan Harisata da ya riƙe matarsa, amma a ƙarƙashin ƙasa yana so ya sake ta.
كما ذكر عن جماعة من المفسرين.
Kamar yadda aka ambaci haka daga waɗansu masu tafsiri. Kaji ko? Ya malam, sha'anin annabi fa sai Allah ya zaɓe ka. Malamai fa manya-manya akwai waɗanda su a nasu karatun a haka suka tafi. Malaman tafsiri fa kana jin ana cewa kamar zukira an jama'atu minal mufassirina. Sha'anin shugaba ba kowa Allah yake ganawa da shi ba. Wannan ƙa'idojin da wannan martabobin sai in fada Allah ta ga dama a kanka sai ta yaye ma hijabi daga kwaye idanka, sai ka dinga ganin martabobi na girma na ƙasaita.
وأصوه ما في هذا ما حكاه آل التفسير عن علي بن حسين.
Mafi ingancin abin da aka ruwaito shi, abin da ma'abota tafsiri suka hakaito shine abin da aka ruwaito shi daga Sayyidina Ali dan Husaini.
أن الله تعالى كان أعلم نبيه أن زينب ستكون من أزواجه.
Cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanar da shi cewa Zainab da sannu za ta zama matarsa. Shi ba Allah ya sanar da shi komai ba? Eh? Allah ya sanar da ba Zainab ba, amma buga ƙofa yana zaune kurin mai kwankwasawar yana kwankwasawa sai aka ga launinsa ya canja mal. Me ya faru? Ana buga ƙofa ya Rasulullah. Shugaba ya ce a je ka buɗe ƙofa, duk wanda ka ga ya buɗe ƙofar nan, in ka buɗe ka gan kowaye, ka gaya masa na ce ɗan aljanna ne shi. Amma kuma ala balwan tusibu, zai gamu da tashin hankali kafin ya mutu. Wannan shugaba shine shugaban mu malam. A gaya wa sayyidina Usmanu zai shiga aljanna amma zai gamu da rikici zamanin mutuwarsa. Kuma la muhalatta sai ya faru. Ya faɗa. Ya duba Sayyidina Ali ya dafa masa kansa. Ice mafi tsiyata al'umman nan shine wanda zai sara ma takobi daga nan ɗinka, jini ya dinga wanke ma fuska har gemunka nan har jikinka. Haka ya gaya masa fa. Haba malam. To Allah ba ya sanar da shi komai ba? To shine wata hufifi nafsuka mallahu mubdihi din. Ai duk Allah ya sanar da shi komai. Ya ce da matansa, da na yi wafati, ku mata na wacce tafi kowace tsayin hannu, to ita ce za ta fara wafati bayana. Ya gaya musu. Mutuwa ya gaya musu cewa a mata na wacce tafi tsayin hannu, sai aka tafi ana auna hannu, suna auna hannuwansu, ke ce ko ni ce. Ashe yana nufin kyauta, mafi tsananin kyauta a cikinku, to wallahi ita ce za ta fara bi na koma ga halara. Duk fa an ji wannan a gurin sa fa. Sallallahu alaihi wasallam. Idan an jingina da shi ma sai ai haka ma ba ma shi kansa ba. Sai da na Abubakar ba gaya wa Nana Aisha yi ba, yace wanda za ku gaje ni da ƴan uwanki maza da ƴan uwanki mata guda biyu.
Yace a amu biyu ne kawai, daga ni ba sai Asma'u ba. To ba ga wata nan a cikin cikin mahaifiyarta? Ai mace ce, kuma an haife ta har ma rabon gado ma an gama yi. Saboda ya jingina da wannan shugaban, yana iya gano abin da yake cikin cikin matar. An ba shi ilimin waya alamu ma fil arham. Sirri ne fa. A duniya bata san shugaba ba malam. Ba san shi ba. Dan ya ce wata kufifi nafsi kama Allahu mubdihi, sai a ɗauki wani ƙaramin abu a ce haka shugaba yake nufi? A'a ba malam, nan baka san yaran halaran manzon Allah ba ne malam. Wannan abu ya wuce wannan abin da ku kuke tunani, ku masu tafsirin nan da kuka faɗi haka. Ya ce da Zaidu ya riƙe matarsa kuma a ƙarƙashin ƙasa wasu yake isake ta shi ya aure ta? A baka san manzon Allah ba. Baka san shugaba ba. Shi wannan na Allah ne fa zalla malam. Idan baka gano haka ba ka ja bakinka kai shiru. In ƙwarai. Oh, to mu je.
فلما شكا إليه زيد قال له أمسك عليك زوجك واتق الله.
Yayin da Zaidu dan Harisata ya kawo ƙaran matan nan tasa zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai shugaba ya ce ka riƙe matarka kuma ka ji tsoron Allah akan lamarinta.
وأخفى منه في نفسه ما أعلمه الله به من أنه سيتزوجها.
To Ubangiji shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya ɓoye a ransa abin da Allah ya sanar da shi cewa duk fa juyawar da za a yi tafiyan nan za ta je ta dawo, cewa Zaidu shine ya auri Zainab, amma a haƙiƙan lamari matan manzon Allah ce. To Allah ya sanar da manzon Allah wannan ilimin tun da ta taso, ya san wannan mata ta ce.
مما الله مبديه ومظهره بتمام التزويج وطلاق زيد لها.
Na daga abin da Ubangiji zai bayyana shi kuma ƙara bayyana shi da cikar auren shugaba a gare ta da kuma sakinta da Zaidu zai yi.
وروانا وهو عمرو بن فائد عن الزهري.
Amr bin Fa'idin ya rawaito misalin irin wannan daga al-Imam Zuhri.
قال نزل جبريل على النبي صلى الله عليه وسلم.
Yace Mala'ika Jibril ya sauka ga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
يعلمه أن الله يزوجه زينب بنت جحش.
Yana sanar da shi, mala'ika Jibril ya ce Allah ne ya aiko ni gurinka ya Rasulallah. Ce me ya aiko ka da shi? Cewa in gaya ma a cikin matanka akwai Zainabu binta Jahsh.
فذلك الذي أخفى في نفسه.
To wannan shine abin da shugaba bai gaya wa kowa ba. Eh, to ai wasu iliman dama su mutane suna ɗaukan wai a da'irar ilimi ko komai sai ka sani, wallahi ba za ka san komai ba. Eh, dole ne akwai ilimin da za a gaya ma, akwai ilimin kuma da ba za a gaya ma ba. Ƙwarai kuwa. To wannan yana daga cikin ilimin da shugaba bai faɗa ba.
ويسيء هذا قول المفسرين في قوله تعالى بعد هذا.
To kuma yana inganta wannan shine faɗin wasu malaman tafsiri cikin faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki bayan ya faɗa haka sai ya ce
وكان أمر الله مفعولا.
Allah ya ce an zartar fa da magana fa. Eh, an zartar Zaidu zai aure ta, amma hakika matarka ce. To kuma aka zo gabar da Zaidu ya sake ta kuma manzo Allah ya aure ta.
أي لا بد لك أن تتزوجها.
Eh, Allah ne faɗa la budda laka an tatazawwajaha. Dole ne sai ka aure Zainab binti Jahsh. To ai tana gidan Zaidu, Allah yake wallahi sai ka aure ta.
ويودع هذا أن الله لم يبد من أمره معها غير زواجه لها.
To kuma ya bayyana akan wannan Allah bai bayyana komai daga lamarin shugaba sallallahu alaihi wasallama tare da Zainab ba, sai dai auren da yi mata kurun shine abin da manzo Allah din ya ɓoye a ransa.
فدل أنه الذي أخفاه صلى الله عليه وسلم.
Sai ya zama cewa Wannan yayi nuni akan cewa shine abin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ɓoye a ran nasa.
مما كان أعلمه به تعالى.
Na daga abin da Ubangiji ya sanar da shi.
وقوله تعالى في القصة.
Da kuma faɗin Allah tabaraka wa ta'ala a cikin wannan kissa.
ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله.
Allahu akbar. Wannan ya isa daga matsayin shugaba malam. Ya kamata al'umma a tsaya a karanci lamarin shugaba malam. A zo a nazarci me Allah yake gaya masa. Ya halayen hidabar da Allah yake tare da annabi. Abun duk da ya faru ya faru. Nana Aisha ta ce da shugaba zai ɓoye wata aya bai faɗa ba a duniya, to ita ce wannan ayar. Shine ayan nan da Allah ya ce wa iz taqulu lillazi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillaha wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi. To Nana Aisha ta ce da zai yiwu a ce idan wata aya ta sauka manzan Allah ina jin nauyin abin da aka faɗa ayar ya kasa faɗa, to ita ce wannan ayar. To ta ce tun da ya faɗi wannan ayar to manzan Allah bai ɓoye komai ba. Ne duk abin da Allah ya umarce shi ya faɗa. To an yi hakan, to sai aka zo ana riƙe baki, ya auri matar ɗansa. To wannan magana fa ta ya mutsa hankali a wannan lokaci. Shugaba yanzu Allah ya ce matar Zaidu ta koma, ta tashi daga ɗakin Zaidu ta koma ɗakin shugaba. Hankali ya dugunzuma. To sai wahayi ya sauka. Sai wahayi ya sauka. Allah yana kare shugaba malam. Sai ma kana alan nabi min haraj. Yace annabi na ba shi da laifin komai. Ji Allah malam. Ba kar ji wani yayi wata magana. Ji Allah. Ma kana alan nabi min harajin fi ma farada Allah la. Ni nace sai yayi haka dole. Da haka duk mai ganin ko akwai wata magana in ji Allah kamar yana cewa izo ya same ni, ni mai magana ne. Waye zai iya? Wallahi ba mai iyawa. Shugaba ya fi ƙarfin kowa malam. Allah ne faɗa ce ma kana alan nabiyyi min haraj fi ma faradallahu lahu. Allah ya ce ni ne nan na farlanta masa haka, na ce dole sai ya auri Zainabu binti Jahsh. Zaid ya sake ta, to ban yadda ma ko mutum biyu su haɗa ya ɗaurin aure ba, ta taso kurin ta dawo ɗakin shugaba. To shikenan. To kamar ya za a ce to yanzu wannan abu ya yake, Allah ya ce a kan joni ya tambayi annabi, ni za a tambaya an kuna son ƙarin bayani. Allah ya ƙara masa tsira da mun.
فدل أنه لم يكن علي حرج في الأمر.
To wannan ya nuna cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama babu wani abu da za a bibiyo shi da shi akan wannan.
قال الطبري.
At-Tabari ya ce
ما كان الله ليؤثم نبيه فيما أهل له.
Al-Imam Tabari ya faɗa ya ce ta yaya Allah zai laifantar da annabinsa idan gana masa wata magana cikin abin da ya farlanta masa.
مثال فعله لمن قبله من الرسل.
Misalin irin aikinsa ga annabawa da suka gabata manzanni, Allah ya ce su yi kaza ba su da laifi dan sun yi.
قال الله تعالى.
Allah maɗaukakin sarki ya faɗa.
سنة الله في الذين خلوا من قبل.
Wannan ita ce sunnar Allah a cikin waɗanda suka gabata.
أي من النبيين فيما أهل لهم.
Daga annabawa cikin abin da Ubangiji ya halatta shi a gare su.
ولو كان على ما روي في حديث قتادة.
To yanzu idan da a ce magana ta kasance a bisa irin abin da aka ruwaito a hadisin nan na Qatadatu.
من وقوعها من قلب النبي صلى الله عليه وسلم عندما أعجبت ومحبته طلاق زيد لها.
To yanzu wannan malam, wannan wace irin magana ce? Wace irin magana ce wannan? Wannan ina a ce wani hadisi ne wannan? Magana a kurin A watso ta ba a san wanda ake gaya wa maganar ba. Hadisin Zaidu bin Harisata, a Zaidu an Qatadatu, aka faɗa cewa wai akwai wani hadisi da ainihin wato aka rawaito daga Qatadatu cewa wai ita Zainab, Sayyida Zainabu bintu Jahashin, wai ta afku a zuciyar shugaba, wai kamar shugaba ya ganta kuma ta tsaya masa a ransa, yana jin santa a zuciyarsa. Kai ma ka san ba ka ba ne malam, wannan ai wanda tatsuniya ma da wannan zance. Wai a ce inda ma a ajabatu, sanda ta ƙayatar da shi, wa mahabbatihi dalaqa zaidin laha, da kuma wai san Zaid ya sake ta, shi kuma ya aure ta.
لكان فيه أعظم الحرج وما لا يليق به.
To in haka ne, to wane laifi ne? Akwai laifin da ya kai wannan? To me yasa za a dinga afko da irin waɗannan zantuka malam? Halara tsarki, halaratul qudusi, ba zuciyar shugaba malam sai Allah, sai Allah malam. Duk abin da yake rabo shugaba yanzu fa ce masa Zaid ibn Muhammadin ɗin nan fa malam shine fa halara ta kishi fa malam. Kuma kishin yanzu kamar magana da nake faɗa, idan Ubangiji ya tashi zai wannan kariyar ya nuna kishinsa akan annabi, har lissafin ku sai ya ruguje muku, ku kanku bil adama. To an zo ana cewa Zaid ibn Muhammad, Zaid ibn Muhammad, Zaid ibn Muhammad, sai Allah ya ji an raba masa sunan wani a jikin masoyinsa. Malam ba sai ga wahayi ba. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Ce billahi allazi annabin nan ba baban kowa ba ne. To an in dai mu a lissafin mu ne, sai kuma a lissafo su sayyidatu nisa'il alamin, a ce baban na na Fatima ne, baban Abdullahi ne, baban Alqasim ne, baban Ruqayyatu ne, baban Ummu Kulsum ne, da sai a jero su. Ina tun da ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, sai kuma ya shiga yana walakin Rasulullah khataman nabiyyin. To kun ji ta inda nake so a kalle shi, inji Allah. Wannan shine shugaba malam. To wannan wani irin zance ne wannan da baki da daɗi. To
وما لا يليق به من مد عينيه.
inda a ce kun faɗa kun yi haka, inda a ce abin da aka faɗa a irin wannan hadisin haka abin yake, to ai an kuma karya wata ka'idar dai har ila yau, wacce Ubangiji ya ce la tamuddanna ainaika ila ma matta'ana bihi azwajan minhum zaharatal hayatid dunya. Allah haka Allah ya gaya masa, la tamuddanna ainaika ila ma matta'ana bihi. Duk a nan ma aka ce ba wai ma mace ba ma, ina daga kususiyar annabi, saboda wannan ayar da Allah ya faɗa, ya kalli wani abu a jikin kama ya ce yana sha'awar wannan abun tun da yake bai taɓa yi ba. Ya ga hula a jikinka ya ce hular nan ta ban sha'awa, Allah ya hana shi. Ya ga wani abu takalmi a jikinka ya ce kai takalmin da yana da kyau, bai taɓa yin haka ba tun da yake a duniya. Allah ne ya masa haka, shi na Allah ne, rasulun minallahi.
لما نهي عنه من زهرة الحياة الدنيا.
Saboda abin da aka hane shi sallallahu alaihi wasallama na daga wato ganin ƙayi-ƙayi na duniya malam. Shi shugaba abin da ya shafi wani more rayuwar duniya ba ruwansa da wannan. Ba shi ba duniya. Duk mutumin da zai auna shi da duniya sai ya faɗi wallahi. Shi shugaba da fadar Allah da halar Allah ake auna shi, sai ka ga ya zauna daidai wa daida. Amma ka ɗauko shi ka kara shi da duniyan nan, wallahi ka yi kuskure malam. Ka ɗauko shi al'ada irin ta duniya ka kara shi da ita, za ka yi mugun tuntuɓe malam. Shi sai Allah kur a zuciyarsa baya bai taɓa ganin wani Allah ba. Taɓa ganin wani Allah ba.
ولكان هذا نفس الحسد المذموم الذي لا يرضاه ولا يتسم به الأتقياء.
Kaga idan mutum misali so yake ƙara gano wannan, koma kan sha'anin auren da shugaba yi a duniya malam.
نعم.
Ka koma kai kallo, ka ga ƙasaitar Allah, ka ga baiwa shugaba da Allah ya bashi. Matan nan nasa kaga yadda ya aure su. Ka duba Nana Aisha, ka duba kankantan shekarunta da ya aure ta. Wata kuma ta wuce ta tsufa ma, wasu kuma ga abubuwa nan dai iri-iri. Nan halifa wata ran ya an yi samari ɗin yadda aka yi aure-auren nan. To ka duba abin mamaki da suka zo wani lokaci suka ga cewa yanzu ga irin rayuwar shugaba, ga irin yadda rayuwarsa take, ta cewa baya duban komai sai Allah. Ka ce to mu abin da muke so, tun da kai ga tsarin yadda Allah yi ka, to mu ka dinga buɗa mana, ka yalwata mana don mu ɗan miƙe ƙafan mu a cikin rayuwar duniya. Sai ga wahayi. Idan ba su san ko kai waye ba, to ga doka nan daga Allah. Kowace sai an yi interview da ita yanzu. Ka je ka gaya wa kowace ɗaya bayan ɗaya, in ji Allah ya ce ka gaya musu ko su zaɓe ka ko su zaɓi duniya. Kai ba a haɗa ka da duniya. Ko su zaɓe ka ko su zaɓi duniya. In kuntunna turidnal hayatad dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. In Allah ya ce in kira ku kowace in gaya mata ni ta zaɓa ko duniya ta zaɓa. Idan ta zaɓe ni, to wannan zaman da kuka ga ana yi ba na wai siffar duniya ce yau ta sa ka ji daɗi gobe ka sa ka ji jin daɗi ba. Ni tawar rayuwar ba irin wannan ba ce. Tawar rayuwar Allah ne yake dubanta, Allah ya rantse da ita ma. Duk sakan ɗaya akwai muradin Allah rayuwata. Saboda haka yadda kuka gani ɗin nan wani sadara ce daga fadar Allah, haka za a yi ta. Za ku iya, in ba za ku iya ba ku zo a baku duniya, akwai ta ita ma. Sai a baku duniya ku tafi. To shikenan aka fara daga Nana Aisha sai da aka karaɗe su gaba ɗaya. An ce sai ƙwaya ɗaya ce ta ce ita da ya gaskiya gwara a sallame ta. Aka ba ta daga ƙarshe ma haukacewa ta yi. To shikenan duk suka ce mun zaɓe ka ya Rasulallah. To ba shikenan ba? To shikenan sai Ubangiji ya ce tunda an gama jarrabawa yanzu kowace ta ci. To sai yaya kuma? To result zai fito. To result da ya fito sai daga fadar Allah sai Ubangiji ya ce to tunda sun zaɓe ka, to ni kuma yanzu na sa katanga a gaba da baya. Ba wata mata da zaka kuma aura yanzu har ka koma ga Allah. Ba wacce zaka kuma saki har ka koma ga Allah. Haka zaka zauna. Wannan shine shugaba malam. Mutane ba su san yadda Allah yake da lamarin manzon Allah ba. Ba za ka kuma aure kowa ba yanzu. Ba kuma za ka kuma saka wata ba a cikinsu. Ko wani hawa za ya sako haka za ku zauna. Allahu akbar. Ya yi shi ba duniya a gurin samala. Shi lamarin kansa suna buƙatar in za ka yi su kai ta roƙon Ubangiji ya sa ma haske ma tukunna. Wanda idan wannan hasken ya zo zai dinga, za ka dinga ganin fitila tana haskawa kana ƙara iya shiga. In ba haka ba wallahi mutum bango zai doka. Bango zai daka. Ƙwarai. Ta da yawa wani ba mujarradin karanta baƙaƙen littafi ne zai ganar da kai shugaba ba. Eh, nan ma akwai ɓangarensa daban. Ka je ka karanci tarihinsa da harkokinsa da al'amuransa na yau da gobe da abubuwan da yi a rayuwarsa na yaƙe-yaƙe da sauransu. Akwai kuma abubuwan da wallahi tallahi sai dai kai ta yi masa salati. Kai ta yi, kai ta yi, haske isauka mai ƙarfi a zuciyarka. Sai ka ga shugaba da kyau. Sai a yayi ma hijabi. Sai ka ganka, sai ka ga manzan Allah. Sai ai ma Fathul akbar. Ƙwarai wanda rijalu suke nema. Eh, amma ba haka ba to kowa ya tsaya a layinsa. To shine nan aka faɗi haka. To da sai zama Ya kalli wani abu kenan. To shi kuwa baya kallon komai sallallahu alaihi wasallam.
ولكان هذا نفس الحسد المذموم الذي لا يرضى ولا يتسم به الأتقياء.
To idan kuma aka zo kuka faɗa haka cewa wai ganin ta i kuma so yake zai da sake ta iya aure ta, alƙalan shi alƙali iya ce to wannan ai nafsul hasadi kenan, wanda masu tsoron Allah ma ba su fanta da ita ba.
فكيف سيد الأنبياء؟
Ya sayyidul anbiya kuma a ce wai so yake yi wai kaza kaza kaza. Allahu akbar. Na Al-Qushairi ya faɗa.
قال القشيري. وهذا إقدام عظيم من قائله.
To wannan fa wato wani fitar kafa ce mala daga duk mutumin da ya faɗi haka. In idan mutum ya faɗi haka a haƙƙin annabi, santsi ya kwashe shi ya faɗi.
وقلة معرفة بحق النبي صلى الله عليه وسلم وبفضله.
Kuma mutum duk wanda ka je na faɗa haka ina da ƙarancin sanin annabi. Eh, bai san shugaba ba, bai san kuma falalan manzon Allah ba. To fa wannan fa ta wani ɓangare ne kenan. To mu ma yanzu a lokacin mu ai akwai irin waɗannan gasu nan burjin da za a cika ma baki a ce ai karatu ne wannan, ai ma ya inganta, ai wane ya in shugaban ne zaka inganta wani akansa shi ka saukar da martabarsa. Ka je gaban Allah ka ga yadda za a kwankwatsa ma kwakwalwar kanka. Wallahi tallahi mala, wani zaka saka shine zai ma jagora akan ka sauke daraja annabi. Gashi kuma ana nan ana tayi ba iyaka. Dan mutum bai san shugaba ba ne malam. Wallahi da mutum ya san shugaba malam, wallahi in an ce da shi ya irin wannan abubuwan ya gudu irin yadda in ya ga zaki zai fella a guje. Kwarai da mutum ya san darajar shugaba, ya san falalar shugaba, falalar annabi da darajar da Allah ya bashi. Eh, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka. Matsala ta faru, Allah ya ce da za a zo gurinka da an warware ta. Allah ne fa ya faɗi wannan. Malam, har yanzu waɗansu so suke yi dai a ce shi dai sai an sauke darajarsa. Shi kuma Allah ya ce duk sakan walal akhiratu khairul laka min al ula. Ni kuma aiki na duk sakan daga ka sama kuma. To ai abin ne sai in Allah ya yi wa mutum baiwa ya yassare masa ganin wannan. Shine fa.
وكيف يقال رآها فأعجبته وهي بنت عمتي.
Malam, sanda bare da za mu tafi umara, abin da ban gaya wa 'yan uwa ba, sanda na tashi za mu tafi daga nan sai aka ce to yanzu canjin kuɗi ya yi tsada. To sai na samu wani ɗan uwa na ce da Allah ina so ka samo min canjin kuɗin maka don in yi guzuri saboda tafiya. Sai na ce yanzu idan ana son a ba da riyal 1,000 nawa za a bayar a kuɗin Najeriya? Sai ya ce ai naira 320,000 za ka bayar. 300,000 da 20,000 za a bayar. Da aka bashi ya kawo min sai na ga takarda ce guda biyu, riyal 500 biyar ƙwaya biyu. Kaina ya dinga juyawa, zan fita daga ƙasar da nake da takarda guda biyu? To da ba Madina ba ce ba zan tafi ba. To amma tunda na san wajen shugaba za ni, to magana ta ƙare, zan iya tafiya da wannan ɗin. Da na sa su a jihuna ya na ji ban da komai a duniya malam. Sai na saba ma sai in jiyo su suna nan kaman naira 2,000. Hankali na ya tashi. To bayan mun je Madinatul Rasul, mun shiga mun je mun yi ziyara, mun shiga al-muwajihatul hadi, mun yi gaisuwa. To da na fito daga waje can wajen wasu wani famfo sai na yi alwala. To ina kan abun alwalan ma na ɗaga hannu na yi addu'a, na ce ya Rasulallah, a cikin albarkarka, a cikin ni'imarka, wanda in an zo gurinka ake samu, To da takarda biyu na zo garinka. Guzuri na kenan takarda guda biyu. To ina son albarkarka ta shafe ni. Kada in samu talauci a cikin ƙasar nan taka. Na sa takalmina na koma masaukinmu. To shikenan waɗannan takarda guda biyun suna cikin ajihuna, ban dawo da ba su fito ba har na komo nan gidan nan. Kuma abin da suka rufa musu baya irinsu ne guda 10 suka kuma shiga suka danne su. Haji fa bayan abin da na dinga kashewa na rasa kuma ta yaya ake yin wannan abin ban san ya ake ba. Subhanallah. Allahu akbar. Shi yasa fa mallan zaka ga su rijalu da yake an buɗe musu babbar taga akan sha'anin shugaba, ba sa jin motsin kowa. Ka zage su ko ka yabe su ko kai musu koma menene su a gurin su, wallahi da kai da babu duk abu ɗaya ne, saboda sun ga wani abu da ya ɗauke musu hankali. Shugaba kenan sallallahu alaihi wasallam.
وكيف يقال رآها فأعجبته وهي بنت عمتي؟
To wai wani mutum ne zai iya faɗar haka ne a haƙƙin annabi? Mutane ai an yi lalatattu a duniya da yawa malam. Mutum wai ice wai shugaba alaihi salatu wassalam ya ga ita Sayyida Zainab sai ta ƙayatar da shi, ba abin da yake ƙayatar da annabi sai Allah. Ba an karanta a tarihinsa ba? Shi abu waɗannan abubuwan da suke majajjawa da ɗan adam shi ba ruwansa da su. Da tsoro, da tsananin farin ciki, da tsananin baƙin ciki, ba ruwan manzan Allah da su. An ce mun ta har ƙarshen farin ciki a gurinsa shine ya rintsa idansa ko sai ya buɗe shi kenan. An gama. Kuma shi tsoro ba ruwansa da shi. Da za a buga bom a gabansa, jijiyarsa ko ɗaya ba ta motsi ba, saboda yana tare da Allah. Ba abin da yake ba shi dariya. Sai idan ya ga sahabbansa suna mamakin abu sai ya raka su, shi ma sai ya nuna mamakin yake yi. Idan ya ga suna wani abu ya ba su dariya, an ce sai a ga yana murmushi, ba dan abin ya ba shi dariya ba. Duk in an kabi sira annabi zaka ga haka, zaka gano haka sallallahu alaihi wasallam. To shine sai a ce wai ya ga wata kuma ta ƙayatar da shi, babu wannan magana ma.
نعم.
To
وهي بنت عمتي.
bayan kuwa ‘yar ammarsa ce?
ولم يزل يراها منذ ولدت.
Tun fa da aka haife ta yake ganin ta fa. Alƙali ne yake ba da hujjoji yanzu. Yana ɗaukan ko a kotu ake zai kare sha'anin shugaba. Yace a gabansa fa aka haife ta. An tun haka ne ya aure ta tun kan ya bawa Zaidun mana ita. Eh? Waye zai hana shi? To.
ولا كان النساء يحتجبن منه صلى الله عليه وسلم.
Shi kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama mata ba sa tsaruwa ga barinsa.
وهو زوجها لزيد.
Kuma shi ne ya aura wa Sayyidina Zaidu fa ita. Shi ya aura wa Sayyidina Zaidu.
وإنما جعل الله طلاق زيد لها وتزويج النبي صلى الله عليه وسلم إياها لإزالة حرمة التبني.
Abin da ya faru, Ubangiji ya sanya auren Zaidu ga da Sayyida Zainab da kuma sakinta Allah ya kaddara Zaid ya sake ta. Allah ya kaddara kuma shugaba ya aure ta. To Allah yana nufin kawai zai hana a kar a kuma yin tabanni a duniya. Kar ka ga wani yaro ka ce ɗanka ne zai gaje ka, za ka gaje shi. Daga nan Ubangiji ya ce a daina yin wannan. To ba faɗa za a yi da baki ba sai ta hanyar aiki. To dalilin abin da ya kasance kenan.
وإبطال سنته.
Da kuma ɓata al'ada ta yin tabanni.
كما قال.
Kamar yadda Allah ya ce.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ba baban kowa ba ne daga cikin ku.
وقال.
Sai Ubangiji ya ce.
لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم.
Dan kada wani tsanani ko laifi ya kasance a bisa ga mumunai a cikin auren waɗanda suka yi da'awar cewa ‘'ya'yansu ne. Allah ya ce, na rushe wannan ƙa'ida yanzu, ba za a kuma yin tabanni ba. Eh, mutum ka ga wani kurin ka ce ɗanka ne, ka ce yana da haƙƙin ya gaje ka ko da baka nan. Allah ya ce an cire wannan.
وناوه لابن فورك.
Misalin irin wannan ga Abubakar ibn Forakin. Lokaci ya cika ko? To alhamdulillah, mun gode Allah. Eh, Allah ka ƙara wa annabi wasila da farila. Allah ƙara mana son shugaba. Allah ƙara mana imani da shi. Albarkacin sa a gurin Allah. Allah ya sa mu gama lafiya. Albarkacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shehu na Shehu Ali Harazimi, Allah ya jaddada masa rahama. Allah ya saka masa da alkhairi. Halifa Allah ya taimake shi. Allah ya ƙara masa luɗufi. Wannan zawiya tamu Allah ya ƙara mata albarka. Mujahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A karanta Fatiha hadiya ga shugaba alaihi salatu wasallam.